Ala Albayan, jazakallahu khairan. Wannan shine amana na ilimi.
Akwai kurakurai da suka gudana a cikin sakonnin da na zo mayarwa, musamman ga waɗanda suka yi zagi da kuma suka. Ina cikin alfaharin da muke da shi malam da kuma bambanta da sauran malamai. Yana daga cikin waɗanda ko da wani abu kai na kuskure, da wahala malam ya kasa kiranka ya ainihin ankarar da kai akan kurakuran da aka yi. Kuma wannan yana daga cikin gata ga dukkan wani ɗalibi, ya zama da cewa yana da malamin da in yayi kuskure zai kira shi ya ankarar da shi. Da haka cikin abubuwan da suka gudana akwai kalmomin da zai amfani da su wanda malam ya yi min gyara a kai, kuma ya cancanta yi haka, kuma ni kaina na gamsu kurakurai ne kuma gyara ne da dole ka karɓe su a matsayin cewa eh, gyara ne a matsayin mu na ɗan adam. To ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi na wannan gyara da aka samu. A waɗanda kuma ba su ji daɗin saƙonnin da aka yi ba, tun daga kai shi prof da sauran waɗanda suke masoya da kuma kalmomin da ne amfani da su a waɗannan kilif na bidiyo da ne guda biyu, ina amfani da wannan dama domin ba su haƙuri na musamman.
Ala Albayan, jazakallahu khairan. Wannan shine amana na ilimi. Duk lokacin da wani abu na kuskure ya rinjaye ka a matsayinka na malami ko mai ko da'i, to abin da ya kamata shine idan aka nuna maka ba daidai ba, ka zo ka janye ka ba da haƙuri.
Biyo bayan janyewa da ba da haƙuri da Malam Usman Hamza Albayan ya yi ga 'yan Fantamiya da shi kanshi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ga ɗaya daga cikin matasan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya yi tsokaci tare da jinjina ga shi wato ainihin Usman Hamza Albayan, yanda ya jure ya iya fitowa social media ya janye kalamansa kuma ya ba su haƙuri. 'Yan uwa, ya ƙara da bayanin cewa haƙiƙa akwai masu zage-zage da cin mutunci da kalmomin da ba su dace ba a cikin tafiyan gidan Professor Isa Ali, wanda ya ayyana su a matsayin gama garin jama'a waɗanda suke ƙaunar malam, amma ba asali ko haƙiƙanin magoya bayan malam ko masu ƙaunansa ko na kusa da shi ba ne. Domin zagi da cin mutunci ba wai karantarwar malam ba ne, kuma baya tare da hakan, wanda wannan ya sa na ga ya bayu ina son yi tsokaci dangane da wannan. Shi kanshi Professor yana karatu, yana karantarwa, ya kamata ya fito a wurin karatunsa, zai fi masa sauƙi ya ayyana cewa dukkanin masu zage-zage a kafafen sada zumunta ga waɗanda suke da saɓanin fahimta ko saɓanin ra'ayi da shi, baya tare da su. Musamman a 'yan kwanakin nan jama'a mun gani Malam Albanin Gombe ya fito ya bayyana wato ainihin gwamnan Gombe ya kira shi a waya da abubuwa da suka faru, duk mun dai gani yanda wasu daga cikin magoya bayan Professor suka fito suke zagi da cin mutunci a ƙarara. Wani ma babban mutum da mic ya fito yana ɗura ashar, duk wanda ya taɓa malam za su zagi ubansa. Wannan magana ba magana ba ne mai kyau, magana ne da ya kamata shi kansa Professor ya fito a bainin duniya wajen karatu ko kuma a kafa mai kyamara ya yi bayani cewa wannan ba tarbiyyan tafiyansa ba ne, bai yadda wani duk wani ya taɓa shi a zage sa ba, bai yadda ba, bai yadda ba. In ba haka yayi ba, to wallahi al'umma ba za mu gamsu da bayanan matasan gidansa ba. Matasan gidansa ba su gamsar ba a ce su za su fito su yi wannan bayanin. Domin zagi da cin mutunci ɗabi'a ne da aka san 'yan siyasa da shi, kuma suna ganin yaransu suke su ja baki su yi shiru. Shi a matsayin shi na malami bai kamata a same shi da wannan ya ja baki ya yi shiru ba. Duk wanda zai tada ƙayan baya ko zai wani abin da bai dace ba a cikin tafiyansa, shi da kansa ya fito ya hazzarar, ya ja kunne, ya yi gargaɗi. Ga tsokacin bawan Allah nan gabaki ɗaya insha Allah. Ku yi subscribing idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu.
Maganar wannan ita ce amana, ainihin amana ta ilimi. Amma duk wanda ya koma bayan haka kuma san ransa ya shiga, wannan shi da mahaliccinsa, wanda kun fi mu sanin haka. Kuma abin da nake so ka fahimta, Sheikh Akramakallahu Mal Albayan, idan zaka duba in mutum zai adalci a matsayin ku na masu ilimi wanda suka san abin da suke yi, sai ku duba a cikin waɗanda suka yi wata magana marar daɗi ko suka yi zagi ko wani abu na rashin kirki, idan za ku yi mana adalci shine sai ku duba, ai akwai waɗanda in ka kalle su ka kalli malam. Akwai wanda an san yaran gidan malam ne, waɗannan yara ne a gidan malam na haƙiƙa. Akwai kuma wanda suke masoya normal, akwai wanda suke ainihin tsofin 'yan siyasa. Sannan kuma ita siyasa ba irin wani mutumin da ba ta kwasowa ba, tana iya kwasan kowa ta tafi da shi. Kuma haka siyasar take in ba yanzu da ake son a shiga a gyara wasu abubuwan ba. To don haka sai ku kasa mutane kashi-kashi. Idan za ka yi martani, ka san irin martanin da za ka yi. Kar wani wanda siyasa ta ɗauko shi a matsayin shi na ɗan siyasa ake tafiya da shi ya faɗi wata magana, ka zo ka mai da hukuncin ta kan malam. Idan wasu a cikin yaran malam, mu da muke kusa da malam muke yaransa, ka ji ya mayar maka da martani na cin mutunci ko zagi, to in kun ga dama ku zargi malamin mu.
Saboda bai zai bar mu ba, kuma ba za mu yi abun da ma zai ci mutuncinsa ba. Abun da ya kamata ku ke mana kenan na adalci in kun tashi. Kuma hakika wannan abun yabawa ne abun da kai, kuma Ubangiji ya yafe mana, kuma mun yafe maka. Shi ma mai gugan zana, mu mun yafe masa dan ba riƙe shi muka yi ba gaskiya. Kawai dai a matsayin shi na wani jigo na al'umma, idan yayi wata magana tana da hatsari. Yin shiru a bar wata maganar, hatsarinta yana da yawa, saboda yana da wanda suke iya sauraron sa. Kar makallawa, a matsayin ku na malamai, abu da nake so in tunatar da ku shine akwai asar na Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa: "Man waliya min amril muslimina shay'an fasta'mal alaihim rajulan wa fihim man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin." Ba buƙatan fassara, malamai ne ku. Ina ga a matsayin mutum wanda Allah ya wakilta shi akan al'ummar musulmai, musamman lamba ta farko shine malami. Ina ga ya ɗora mutane akan abun da yake ba daidai ba, kuskuren shi yana da yawa, ko da yana da wani abu tsakanin shi, tunda Allah ya ce muku: "Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba." Ubangiji ya datar da mu, kuma Allah ya samu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kurakurai da suka gudana a cikin saƙonnin da na zo mayarwa, musamman ga waɗanda suka yi zagi da kuma suka. Ina cikin alfaharin da muke da shi malam da kuma bambanta da sauran malamai, yana daga cikin waɗanda ko da wani abu kai na kuskure, da wahala malam ya kasa kiranka ya ainihin ankarar da kai akan kurakuran da aka yi. Kuma wannan yana daga cikin gata ga dukkan wani ɗalibi, ya zama da cewa yana da malamin da in ya yi kuskure zai kira shi ya ankarar da shi. Da haka cikin abubuwan da suka gudana akwai kalmomin da zai amfani da su wanda malam ya yi min gyara a kai, kuma ya cancanta yi haka. Kuma ni kaina na gamsu kurakurai ne kuma gyara ne da dole ka karɓe su a matsayin cewa eh, gyara ne a matsayin mu na ɗan adam. To ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi na wannan gyara da aka samu. A waɗanda kuma ba su ji daɗin saƙonnin da aka yi ba, tun daga kai shi prof da sauran waɗanda suke masoya, da kuma kalmomin da na yi amfani da su a waɗannan kilif na bidiyo da na yi guda biyu, ina amfani da wannan dama domin ba su haƙuri na musamman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma kare mu da kuskure da kuma aukawa cikin kuskure. Waɗanda suke iya kiran mu idan sun ga mun yi ba daidai ba su ce mana ya kamata a gyara kaza, wannan yana nuni zuwa ga soyayya da ƙauna, kuma muna godiya. Bayan malam, ba zan manta ba, Sheikh Barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki yana cikin wanda ya kira ni kuma mun tattauna a kai. Akwai Malam Abubakar Malami daga Sokoto. Waɗannan duka masoya ne da sun kira kuma sun yi ishara da abubuwan da ya kamata a gyara. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, duk wanda abin ya ɓata masa rai, Allah ya huci zuciyarsa. Kuma mun karɓi wannan a matsayin gyara, kuma muna ba da haƙuri ga duk wanda ransa ya ɓaci, ko ya ji an yi ba daidai ba, ko ya iya kiran mu ko bai iya kiran mu ba. Muna musu fatan alkhairi, ko muna ainihin ba wa dukkan al'umma da masoya da shi prof haƙuri akan waɗannan kalmomi waɗanda aka yi complain akan su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu da ta wato ainihin malumanmu baki ɗaya albarka baki ɗaya. Na zaɓi wannan damar ne don na isar da wannan saƙo saboda muhimmancinsa, domin ban samu damar yin karatu ba tun da na dawo sai yanzu. Da haka zan gabatar da malam.